Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja, babban birnin ƙasar, ta ayyana zaɓen gwamnan jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba. Yayin da a ɓangare ɗaya yau za a fayyace makomar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Nasir Yusuf Gawuna. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya rantsar da mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar, inda ya bayyana a karon farko a bainar jama'a. Shugaban hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Philip Lazzarini ya ce ya damu matuƙa game da katsewar hanyoyin sadarwa a yankin zirin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai hari da bincike a babban asibitin Gaza. Kanan labaran kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu. Gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar janye ƙarar da ta shigar gaban kotu inda take neman kamfanin haƙar man fetur da iskar gas na Italiya wato Eni da ya biya ta diyyar dala biliyan 1 da miliyan 100 kan zargin sa da laifin cin hanci cikin yarjejeniyar da ta shafi wani filin haƙar mai a Najeriya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton da kamfanin dillancin labarai na Bloomberg ya wallafa ya bayyana gano matakin gwamnatin Najeriya ne cikin wata wasiƙa da ke bayyana cewa ma'aikatar shari'ar ƙasar za ta janye ƙarar da take yi kan kamfanin na Eni daga babbar kotun Italiya a yau Juma'a 17 ga watan Nuwamba, ba kuma tare da gindaya wasu sharɗa ba. Yayin da yake ƙarin bayani kan rahoton, kakakin kamfanin haƙar albarkatun man na Eni ya ce ko shakka babu gwamnatin Najeriya ta aike musu da wasiƙar shirin janye ƙarar, matakin da suka yaba da ɗaukarsa. Kamfanin na Eni dai ya ƙara da cewa a shirye yake ya tattauna da mahukuntan Najeriya kan ɗaukar matakan sauya lasisin da ta bashi daga na gudanar da binciken gano albarkatun mai a filin da ake takaddama a kansa zuwa lasisin damar fara haƙo man da albarkatunsa. A shekarar 2021 ne dai wata kotu a birnin Milan ta wanke kamfanin Eni tare da shugabansa da kuma kamfanin Shell daga zarge-zargen laifin cin hanci da rashawa da ake musu, yayin da suka yi ƙoƙarin neman basu lasisin haƙar mai daga wani fili mallakin Najeriya a yankin Niger Delta.
To, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja, babban birnin Najeriya, ta ayyana zaɓen gwamnan jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba. A hukunci na yammacin Alhamis, baki ɗaya alƙalan uku ƙarƙashin mai shari'a Sibil Waƙa sun amince da soke nasarar zaɓen gwamna Dauda Lawal Dare na ranar 18 ga watan Maris a wannan shekara, inda suka buƙaci a sake gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomin Zamfara guda uku da suka haɗa da Muradun da Birnin Magaji da kuma Bukkuyum. Kotun sauraren ƙararrakin zaɓe ta tabbatar da nasarar da gwamnan ya samu ne a zaɓen, amma Matawalle, wanda a yanzu shine ministan tsaro, wato ƙaramin ministan tsaro kenan, ya ruga kotun ɗaukaka ƙara don ci gaba da ƙalubalantar nasarar. A wani labarin kuma, kotun ɗaukaka ƙara ta sanya yau Juma'a 17 ga watan Nuwamba a matsayin ranar yanke hukunci kan ƙarar da gwamnan Kano ya ɗaukaka, inda yake ƙalubalantar soke nasarar zaɓensa. Abba Kabir Yusuf ya garzaya kotun ne na ɗaukaka ƙara bayan kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Kano a ranar 20 ga watan Satumba soke nasarar da ya samu, inda ta ce abokin takararsa na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne halastaccen wanda ya yi nasara a zaɓen. Kamar yadda wataƙila aka ji a kanan labaran, shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya rantsar da mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Koldef da kuma mambobin babbar kotun ƙasar ta Kurdeta da ke yi wa tsoffin shugabannin ƙasa da manyan jami'an gwamnati shari'a. Janar Abdurrahman Tchiani da kansa ya halarci bikin ƙaddamar da sabbin jami'an, wanda kuma shine karon farko da ya bayyana a bainar jama'a wajen fadar shugaban ƙasa tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli da ya hamɓarar da ubangidansa Mohamed Bazoum. Jami'an tsaron ƙasar Kamaru sun kama wani ɗan jarida mai suna Aminu Aliyum da ke aiki da kafar yada labaran Canal 2 a garin Marwa, yayin da wasu bayanai ke cewa tuni aka wuce da shi garin Garwa da ke yankin Arewa. Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Aminu Aliyu an kama shi ne a ranar 13 ga wannan watan bayan da ya wallafa wani labari da ya shafi alkalin babbar kotun birnin Garwa da kuma akawunsa a ranar 9 ga wata, kamar yadda bayanai suka nuna. A ranar 9 ga watan Nuwamban wannan shekara ne wasu suka kira sa a wayarsa ta salula cewa ana gayyatarsa wani taro. A daidai lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa wajen ne wasu 'yan sandan farin kaya suka kama shi, amma wasu bayanai sun nuna cewa ana zargin sa da wallafa wani labari da ya shafi wasu shafafu da mai a fadar gwamnatin ƙasar Kamaru da yin Watanda da dukiyar ƙasar, labarin da gwamnatin ƙasar ta musanta. A ƙoƙarin kare ma'aikacinta, kafar yaɗa labarai Canal 2 a ranar 14 ga watan Nuwamba ta yi alabadai da matakin kama wakilinta da aka yi da ta kira shi da cin zarafin ɗan adam. Ƙasar Kamaru tana daga cikin jerin ƙasashen da suka yi ƙaurin suna wajen take haƙoƙin 'yan jarida, al'amarin da ke karya ƙwarin gwiwa kafofin yaɗa labarai.
To rahotannin da ke shigo mana yanzu yanzu nan na cewa an sallami ɗan jarida Aminu Aliyum kuma ya koma gida Marwa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya sauraron mu kai tsaye a kafofin sada zumunta kamar Facebook da Twitter a RFI Hausa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa wato bayanan da ta samu na nuni da yiwuwar fuskantar ƙarancin abinci a sansanonin 'yan gudun hijirar Sudan da ke zaman gudun hijira a Chadi. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar kula da sha'anin samar da abinci ta duniya ce ta bayyana wannan fargaba a yayin da ta ce 'yan gudun hijira sama da 5,000 da suka shiga Chadi daga Sudan na iya fuskantar ƙarancin abinci saboda ƙarancin isassun kuɗaɗen gudanar da lamura. Sai dai shugaban hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya biyar ya bayyana cewa ya kamata a gaggauta samar da kuɗaɗen ci gaba da gudanar da ayyukan samar da abinci don kiyaye fuskantar halin kakanikayi a tsakanin 'yan gudun hijirar. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta bayyana cewa 'yan gudun hijira sama da 540,000 ne suka ƙetare zuwa Sudan tun bayan ɓarkewar rikici a tsakanin sojojin Sudan da dakarun ɗaukin gaggawa ta RSF watanni 7 da suka gabata. Daga farkon yaƙin dai, fararen hula da dama ne suka tsere daga birnin El Geneina da ke yammacin Darfur, yankin da rikicin ƙabilanci ya ɗaiɗaita.
'Yan ƙasar Madagascar sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa mara armashi jiya Alhamis, wanda akasarin 'yan takarar jam'iyyun adawa suka ƙaurace. Kuma ga dukkanin alamu an samu ƙarancin fitowar jama'a yayin da aka fara rufe rumfunan zaɓe da kuma soma kida'ar ƙuri'u da yammacin jiya. Wasu majiyoyi biyu masu tushe daga hukumar zaɓe sun shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP bayanan farko sun nuna cewa ƙasa da kashi 20 cikin 100 na waɗanda suka yi rajista ne suka fito zaɓen. Shugaba Andry Rajoelina ya bayyana aikinsa, wato yaƙininsa na tazarce, bayan da ya watsi da kuma suka ga zanga-zanga da aka kwashe makonni ana yi a tsibirin na tekun India. Hukumar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa don kula da ayyukan jinƙai a yankin Falasɗinawa ta ce lura da irin tsauraran matakan da Isra'ila ke ɗauka a yanzu dai hukumar ta kuma da kuma jami'anta ba za su iya gudanar da ayyukansu ba. Kwamishinan hukumar Philippe Lazzarini ya bayyana wasu daga cikin matsaloli da ke hana su gudanar da ayyukansu, musamman a yankin zirin Gaza.
We will not be able to uphold our commitment to provide for the Palestinian people.
Ba za mu iya ci gaba da gudanar da ayyukanmu da suka shafi taimakawa Falastinawa fa sam sam sam. Na yi imani da cewa da gangan ake son gurgunta ayyukanmu da kuma ayyukan hukumar UNRWA baki ɗaya. Na share tsawon makonni ina bayyana wa duniya cewa akwai hatsari matuƙa dangane da irin matsalolin da muke fuskanta. A cikin makonni 3 da suka gabata, mun yi ƙoƙarinmu domin isar da kayayyakin jinƙai ga al'ummar Gaza. A duk lokacin da muke buƙatar gudanar da wannan aiki, muna yin hakan ne da haɗin gwiwar Isra'ila. To amma a gaskiya a yau muna cikin yanayin da ba za mu iya ci gaba gudanar da ayyukanmu ba. A jiya an yi muna alƙawarin cewa za a ba mu motoci ɗauke da man fetur tare da ba da damar shigar da su a yankin. Amma daga bisani mun fahimci cewa abin da aka shigo da shi bai wuce rabin abin da aka yi alkawari ba. Wannan ma an ba mu shi ne da sharaɗin cewa za a yi amfani da shi ne kawai ga motocin da ke aikin kwasar abinci daga mashigin Rafa.
Collecting the goods arriving at the Rafah.
Philippe Lazzarini kenan, fassarar da Abdulkarim Ibrahim Shikal ya yi. To shugaban hukumar 'yan gudun hijira na Falisɗinawa a ɓangare ɗaya ya damu matuƙa game da kasewar hanyoyin sadarwa a yankin zirin na Gaza. Lazzarini ya ce akwai fargabar matuƙa game da halin da za a shiga a yankin zirin Gaza kan katsewar sadarwa da aka samu tun cikin jiya. Kamfanin sadarwa na yankin Falasɗinawa Paltel ya tabbatar da katsewar. A halin da ake ciki, sojojin Isra'ila na binciken kwakwaf na bin ɗaki da ɗaki a gine-gine da ke babban asibitin Gaza tare da harbe duk wanda halin hankalinsu ya ce bardan Hamas ne. Kamar dai kowane mako, a wannan Juma'a ma jaridar Aminiya da ake wallafa a Najeriya ta fito ɗauke da labarai da suka shafi ɓangarori daban-daban. Abdulkarim Ibrahim Shikar ya zanta da editan jaridar Alhaji Saliu Makera domin jin wasu daga cikin muhimman labarai da jaridar ta fi mayar da hankali a kai a wannan mako, ga kuma zantawarsu.
Tuma da Salihu Makera, kamar kowace Juma'a jaridar Aminiya da ake bugawa a Najeriya Takan fito kuma a wannan karon da yarda Allah ta sake fitowa. Za mu so sanin wasu daga cikin muhimman kanun labaran da jaridar ta ɗauke da su a wannan mako.
Da babban labarinmu yana ya duba yadda likitocin bogi suke tabkata asa ne a Najeriya. Yana suke koyan aikin, mun gano cewa wasu jabun likitoci suke koyar da su. Sannan mun tuntuɓi masana, sun ce rashin doka mai tsauri ke kawo haka. Sai kuma waɗanda suka ce mai laifin da aka tabbatar da laifin kansa taron 5,000 zuwa 10,000 kawai ake masa a ƙyale shi. Sai kuma cece kucin da yajin aikin ƙungiyoyin ƙwadago da ya haifar, wanda aka janye a shekaran jiya Laraba. Sannan akwai asarar biliyoyin naira da Najeriya take yi kan sare itacen Madrid a jihohin Taraba da Adamawa da ke iyaka da Jamhuriyar Kamaru. Sai kuma angon da ya zargi surukansa da hana amaryarsa tarewa bayan auren gata a Kano. Sai kuma korafin da Tinubu a ƙasar Saudiya cewa ya gaji manyan matsaloli daga gwamnatin baya. Sannan akwai amarya da ta banka wa gidan angonta wuta kan yaƙi ya sake ta a jihar Adamawa.
Bari mu je ƙasashen ƙetare domin jin wasu daga cikin labaran da jaridar Aminiya take ɗauke da su a wannan mako.
To a ƙasashen ƙetare mun yi sharhi ne da nazari kan barin wutar da Isra'ila ke ci gaba da yi a zirin Gaza da illolin da hakan ke haifarwa. Sai kuma ka fara da batun soke bizan wasu 'yan Najeriya da Saudiya ta yi bayan sun isa ƙasar, aka kuma dawo da su wasu.
To yauwa, bari mu sake duba wani ɓangaren wanda mun san cewa kun shahara a wannan ɓangare na abubuwa ko kuma labarai masu ban al'ajabi.
To labarin al'ajabi, wani kwamandan Hamas ne da aka ce ya rasu shekara 8 kuma amma an ce ya dawo. Wato tana zargin cewa ba mutuwa ya ba, kawai an yi wasa da hankalinta ne aka nuna ya mutu, aka yi jana'izarsa, aka yi komai, amma ta gano cewa yana nan a raye. Sannan akwai kuma wata mata da ake zargi da ta yi fitsari a kwanan da ake yin kwaɓa burodi a wani gidan kamfanin yin burodi a wata ƙasa. To yanzu kuma kota ce a biya ta tsabar kuɗi na ɓata mata lokaci da ɓata suna har naira biliyan 19.
Ma'ana ba ta fi tsarin ba.
Tayin, amma wai ba a yi ba abu ka'ida ba ne wajen tuhumarta.
To fa.
Har kyamara ta ɗauka ga ta tana yi, amma sai aka gano ai doka ce a sa kyamara a wurin, sannan kuma ba a yi tanadi wajen da za su yi fitsari a wurin aikin ba da sauransu.
To mu tsakaita a nan, Salihu Makera, bari mu je ga ɓangaren wato marubuta na kowane mako, marubuta na musamman a jaridar Aminiya.
To marubutan mu duka suna nan, akwai kimiyya da kere-kere, kiwon lafiya, gizago, musha dariya, duniyar ma'aurata, iyayen giji, a tumbin giwa waɗari da duk sauran shafukan da su dodoro da sun fito a wannan mako.
To muna dab da ƙarshen mako kuma mun san cewa kukan yi la'akari da muhimmancin wasanni ga masu karanta jaridar Aminiya.
To a ɓangaren labarin wasanni mun duba shirye-shiryen da Super Eagles ke yi ne don neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a 2026. Sannan Osimhen ɗan Najeriya nan da yake taka leda kuma ya yi su fice yanzu ya bayyana dalilin da ya sake koma Saudiya duk ɗimbin kuɗin da aka gindaya masa. Sannan kuma da shirin gurfanar da ɗan wasan nan Alves a kotu kan zargin fyaɗe. Waɗannan suna daga cikin labaranmu na wasanni.
To Salihu Makera, editan jaridar Aminiya, muna godiya sosai.
To mun gode.
To a huta lafiya.
Tattaunawa tsakanin Abdulkarim Ibrahim Shikal da kuma Salihu Makera.
RFI.
Bari mu je ga shirinmu na gaba.
A yau shirin namu zai duba ne ga shirin gwamnatin Najeriya na sake ɗaukar likitoci nas nas da sauran ma'aikata kula da lafiyar jama'a waɗanda suka yi ritaya daga aiki. A wani yunkurin da mahukuntan ke yi na cike gurbin likitoci da sauran ma'aikatar da suka ajiye aikinsu, musamman guraben da wasu ma'aikatan lafiyar ƙasar suka bari bayan sun sulale zuwa ƙasashen waje domin samun albashi mai inganci. Sai ku biyo mu domin jin abin da shirin ya kunsa. Tuma Dalla, a kwanakin baya ne sabon ministan kula da harkokin lafiya da walwalar jama'a, Dr. Ali Pate, ya ba da umarnin sake ɗaukar tsofaffin ritaya a ƙasar, ganin yadda asibitocin Najeriya ke cikin ƙarancin irin waɗannan ma'aikatan da suka ajiye aikin su saboda dalilai daban-daban, cikin su har da tafiya ƙasashen waje da suka ci gaba. Hakan ya haifar da samun ƙarancin ma'aikatar lafiyar a asibitocin gwamnatin Najeriya. Dangane da wannan yunkurin mun ji ta bakin wasu daga cikin jama'ar Najeriya kuma ga abin da suke cewa.
Sunana Philip Joshua. Eh, da gaskiya ne wallahi ni ma na ji daɗi da minista ya ce haka. Don zai taimake wahala da aka samu a asibiti da yara ga mata masu haihuwa, a ce ba doctor, doctor ɗaya ne kawai a duk asibiti, yana kara mutane suna mutuwa, su ba samu attention da wuri. So yana da kyau sosai. Zai taimake mutane sosai wanda za a yi awa ɗaya samu Minti 10, minti 20 ka samu kage dokta, sai koma gida.
Sunana Sadiya Awwalu. Da farko dai na ji daɗin umarnin da ministan lafiya ya bayar akan cewa a sake ɗaukan ma'aikatan lafiya, musamman waɗanda suka yi ritaya. A gaskiya wannan abu ba ƙaramin daɗi ya mana ba, sakamakon ƙarancin likitoci da ake fama da su a cikin asibitoci. Kuma mu wannan abu babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Domin mata da ƙananan yara mu muka fi amfana da wannan tsari. In ka je asibitoci za a ce ba likitoci, to amma sakamakon wannan za a samu ci gaba domin mata da ƙananan yara.
Sunana Malam Sa'adu Bala. Wannan ba ƙaramin hangen nesa bane na ministan lafiya, domin kasan likitoci suna ta guduwa, musamman yara yaran nan, zuwa ƙasashen ƙetare, a Burtaniya da sauran ƙasashe, suna ta kwaɗaita musu su koma.